Zan iya ɗauka hello? A ya zo zai tura min yanzu mana. Ya taho.
A cikin wannan tawaga akwai wadda za su tarbi shi shugaba.
Ya zo ya taho kawai, ya taho. Gida.
Muna iya hangowa ga shugaban ƙasa na fadar gwamnati, mai ba gwamna shawara a harkokin tsaro, wato Ribadu, da sauran 'yan majalisar zartarwa na ƙasa sun saukowa, wanda kuma a cikin tawagar da za su shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akwai ita shugaba, wato uwar gidan shugaban ƙasa, wato Oluremi Tinubu, akwai kuma uwar gidan gwamnan jihar Kaduna Raɗa, akwai gwamnan jihar Kaduna Dikko Raɗa, da kuma mataimakin shi Malam Yakubu Dogara, akwai kuma wannan tawaga da shugaban ƙasa ya kafa a jiya wadda za su wannan sannan kuma akwai ministoci, akwai gwamnoni kamar yadda gwamnan jihar Kaduna Malam Dikko Umar Radda ya faɗa cewa sama da gwamnoni 20 ana sa ran za su zo wannan jiha domin taya wannan jiha da ƙasa da ma wannan alhini na rashin wannan tsohon shugaban ƙasa. Kamar kuna iya hangowa.
So kamar yadda kuke gani, ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu nan ya iso, yana shigowa daga saman jirgi, inda ya samu tarba, ko in ce nake samun tarba daga manya-manya shugabanni na Najeriya.
Sibilai. Ina Ibrahim yake?
To, tuni dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauka a wannan jiha ta Katsina, kuma ga nan yana gaisawa da gwamnoni a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Katsina, wato shi mai masaukin baƙi, kuma ɗa ga wannan tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua. Kowa ya san irin yadda shi shugaban ƙasa ya ba da Da zarar ya gama gaisawa da kuma ya gawa da gani wanda su ma sun shirya tsaf domin yi mashi fareti na musamman. Kuma masu kallo, wannan ke nuna cewa fa gawan nan da za
Ya. Ya. Bari, bari, bari mu magana.
Gawa daga nan kuma a tafi Daura.
A ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya, kai ya to, ya bari ya tura sai. Bari ya tura. Kira shi, ce tsaya, kai ya to, bari ya tura. Na yi sa a tura ma kuɗi sannan. Kada zo shiga kuɗi. Ka gane? Ina bari ya tura. In na turo zan kira kai.
Kuna iya hango wata lema, wannan lema ce wadda uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu. To, ga wani jirgi nan dai ya sauka, wanda shi ma jirgi ne na gwamnatin tarayya. Dan wannan jirgi shi ne wannan gawa, amma dai ya biyo mu domin ganin su wane ne a cikin wannan gawa. Shugaban
Masu bibiyar wannan kafa tamu ta DW Hausa, kamar yadda kuke gani a cikin wancan lema, ga shugaba Tinubu nan ya tsaya a cikinta, inda yake amsa faretin girmamawa yayin da ya sauka a filin sauka da tashi na jirage na Malam Marigayi Malam Umar Musa Yar'adua.
Ani wa to kuma haka daga kawai.
Yeah. Ibrahim. Ibrahim. Hey.
Shugaban kasa ba.
Kamar yadda kuke gani, ga attajirin ɗan kasuwan nan ɗan asalin jihar Katsina, Alhaji Ɗahiru Barau Mangal, shi ma ya halarci wannan wuri.
Ga wani nan, wannan shugaban kasa ne, ga kuma wani nan ya zo. Kaga ita ce ginin. A wannan fa.
Bye bye.
Malam Umar Musa Yar'adua, inda yanzu yanzu mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya iso daga marigayi shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, inda za a je da gawarsa kuma kai shi ƙasar garin Daura domin masa sallar jana'iza. Manya-manyan baƙi kama daga ministoci, shugabannin ƙasashen Afirka da kuma 'yan majalisun tarayya da sanatoci da kuma manyan kusoshi na hukumomi daban-daban na Najeriya da kuma ƙasashen Afirka sun sauka a wannan filin jirgi wanda ake ta hada Wajen wucewa da wannan gawa zuwa ƙasar Daura da ke jihar Katsina.